La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mabaraciya wanda Firdausu Sani ta wallafa. Tunda suka ji wannan labari na Hajiya sai jikinsu yayi sanyi, lallai ba su da wani mafita da ya wuce su miƙa wuya zuwa gare ta. Sai dai za su miƙa lamuransu ga Allah domin shine buwayayyen sarki wanda zai tseratar da su ya kuma ba su mafita. Kun yi shiru, maganar Binta ya katse musu tunani. Murmushin takaici Maryam ta yi ta ce, "Anti, muna kai kukanmu ne ga Ubangiji wanda muka ƙi wa Hajiya biyayya saboda tsoron azabarsa, sarkin da ya haramta zalunci a tsakaninmu, ya hane mu da alfasha. Na tabbatar ba zai bar rayuwarmu ta tafi a haka ba. Ki faɗa mana tsarin Hajiya, za mu yi mata biyayya domin mu a yanzu kamar bayi ne a gare ta, sai abin da take so za mu yi." Murmushi Binta ta yi, tabbas yarinyar ta bata tausayi, amma dai ta san ko ta halin kaka ne dole yau da gobe wannan takawar take nunawa zai bar zuciyarta. Pointing ɗin ɗayar ta yi ta ce, "Ita wannan ko kurma ce? Har yanzu ban ji maganar ta ba." "Kar ki damu, sunanta Nusaiba, ita ɗin ‘yar ƙanin babana ce, ita ce yayata, haka take, ba mai yawan magana ba ce. Na tabbata yanzu halin da muke ciki ya sake taɓa zuciyarta." Maryam ta faɗa tana kallon Nusaiba. "Shikenan dai, ni shawara zan baku kawai ku yi abin da Hajiya ke buƙata. Yanzu za ku biyo ni mu tafi gunta domin tabbatar mata da aikinta ya kammala. Wai ke Amira, sai yaushe ne zaki cire damuwa da tunani a cikin ranki? Ina nan kusan minti 30 amma baki ma sani ba. Ya kamata abin da ya wuce ya wuce mana. Bana jin daɗin ganin yadda kike a cikin damuwar nan, dan Allah." Fashewa Mira ta yi da kuka cikin murya irin na wanda yake cikin kunci ta ce, "Anti, kin ga abin da na gani kuwa? Matan nan ta lalata rayuwar Anti Maryam baki ɗaya. Ni kaɗai na san abin da nake ji wallahi." Cikin sanyin jiki Maryam ta ce, "Ke wa ya faɗa miki duka wannan?" Jefa mata wani littafi ta ce, "Take it, you will understand." Ƙurawa littafin ido anti ta yi. Daga saman cover ɗin an rubuta "It's confidential." Miƙa wa Mira ta yi ta ce, "Me yasa kika karanta bayan Maryam ba ta son kowa ya gani?" "Zuciya ta ce," ta ba da amsa tare da ƙara faɗin, "Na daɗe idanuna suna kallon wannan littafin. Zuciyata na gaya min na duba, amma da na ga wani ɗinta sai na ji gara na duba saboda bana so ko bayan ranta a ce na saɓa wa umarninta. Ashe mafita ne zan samu. Yanzu kam na samu hanyar da zan tunkari Sauda. Na samu hanyar da zan bi na samu kusanci da ita. Ashe da can hauka nake yi. A lokacin ma da na samu ganinta ba lallai na yi nasara ba, amma yanzu zan jure komai. Zan yaudare ta ta hanyar take yaudarar iyayen yaran da suka yarda da ita. Zan ambace ta kamar yadda take zambatar mutane suna yi mata kallon mutuniyar kirki. Tabbas ba yanzu ya kamata na shiga gidanta ba." Anti ta kira sunanta tare da kallonta cike da mamakin. Mira ta ce, "Ina jinki." "Kuɗi nake nema. Sai dai ban san ta ina zan fara ba. Mafita ɗaya ce wadda zan yi amfani da ita ba don raina ya so ba. Zan karya maganar yayata karo na biyu. Tabbas zan shiga gidan Alhaji Yusuf a matsayin mabaraciya. Daga nan zan nemi aikatau, sai dai matsalar ɗaya ce, ta ina zan fara? Gidan ba a barin kowa ya shiga." Shiru ta yi kamar mai tunanin wani abu, sai kuma ta faɗa ɗakinta da gudu. Ita dai anti da kallon mamaki ta bita, tana nan tsaya inda ta barta Amira ta zo ta wuce ta. Da sauri ta fara kiranta tare tambayar ta ina za ta je, amma ina ko waigowa ba ta yi ba. Har ƙofar gida anti ta biyo ta, sai dai ko ta fito ko inuwar Mira ba ta gani ba. Haka ta dawo cikin gidan jiki babu ƙwari tare da addu'ar Allah ya tsare ta. Mira kan bata tsaya ko ina ba sai gidan wata ƙawarta. Tafiya ta yi sosai a ƙafa, amma kasancewar kamar ba a hayyacinta take ba, shi yasa bata ji nisan gidan ba. A bakin gate ɗin gidan ta tsaya tana karewa gidan kallo, rayuwarta ta baya ta tuna kafin iyayensa su rasu. Ji ta yi wani ƙwalla ya zubo mata, knocking ta yi, mai gadi ya leƙo. "Sannu baba, don Allah Fatima tana nan?" Sai da ya kare mata kallo tukunne ce, "Eh, amma wa za a ce mata ta zo wurinta?" "Ka ce mata Amira Almustafa." Komawa yayi, babu daɗewa sai gashi ya dawo ya buɗe mata ƙofar ta shiga. Kai tsaye main house ɗin ta nufa, kasancewar ta saba zuwa gidan kafin rayuwa ta sauya mata. Tana shiga falon ta ji an yi hugging ɗinta so tight, ko ba a faɗa mata ba ta san Fatima ce. Dariya ta yi ta ce, "Ashe baki manta da ni ba," ta faɗa tana jan hannunta suka ƙarasa kan kujerun falon. Zama suka yi cike da jin daɗin ganin juna. Fatima ta ce, "Na yi zaton shikenan ba zan sake ganin ki a ido na ba Mira. Why all this? Where have you been?" "Labari ne mai tsawo, ke dai ba na ruwa na sha," Tashi Fatima ta yi tana faɗin, "Yi haƙuri, murnar ganin ki ne yasa na manta." Juice ta ɗoro tare da ruwa a tire ta ajiye a gabanta. Sai kuma ta koma ta ɗauko snacks tana dariya ta ce, "Na san har yanzu kina nan da shegen rashin son cin abinci sai kayan snacks." Dariya kawai Mira ta yi, a ranta take faɗin, "Baki san yadda rayuwa ta yi da ni ba ne, yanzu komai na samu ci nake yi." A zahiri kuwa murmusawa kawai ta yi tare da faɗin, "Nagode." Sai ta ɗan sha lemon tukunna sanan ta ce, "Ni kam wai ina momi?" "Momi ta fita, wai 'yar ƙawarta za a kawo wa lefe, shine suka tafi taron kayan, amma na san za ta dawo kafin ki tafi. Dan lokutan baya kullum sai ta tambaye ni ki. Na ce mata ni dai tunda su umman ki suka rasu ban sake sanin inda kike ba. Tun yana zuwa gidanku a rufe har ranar da na tafi na samu wasu mutane a ciki suka ce wai wani ne ya siye gidan ya ba su haya. To a lokacin na yi tunanin ko dangin ne suka ɗauke ki, ina ta sa ran kiran ki tunda kina da namba ɗin momi, amma shiru. Bari kawai Fatima, yanzu ma tambayar ki zan yi, na san kin san gidan Alhaji Yusuf Tsoho." Ta yi maganar da sigar tambaya. "Eh, sosai ma kuwa, domin momi tana aike na gidan. Uwar gidan ce ƙawarta." Wani irin daɗi Mira ta ji alamun za ta samu abin da take nema kenan. Ta ce, "Amma me ya faru kike tambaya ta? Taimako za ki yi min don girman Allah." Cike da rashin fahimta Fatima ta ce, "Na me fa?" "So nake ki samu kusanci da 'yar Hajiya Sauda." Zara ido Fatima ta yi ta ce, "Ke rufa min asiri, yarinyar take jin warin mutane? Kin ga ko irin kallon kaskancin da take yi wa jama'a? Ko ba haka ba ma, ni ban taɓa zuwa sashen su ba. Iyakaci na ɓangaren siyayen mu Aisim, shi kam suna da kirki sosai da shi da 'yan uwansa. Amma ke menene dalilin ki na son samun kusanci da Rufaida?" "Okay, sunan yarinyar kenan?" Mira ta tambaya. Ta ce, "Fatima, shin kin san dalilin ƙaurace miki da duk sauran ƙawayenmu da na yi? To ba komai ba ne, sai dan yanzu ban da kowa sai Allah. Na rasa gata na, duk da na san hakan yana daga cikin jarrabawar rayuwata. Shi sa bana so ina kusantar ku, domin kada jin daɗin da kuke yi ya saka ni butulcewa Ubangiji akan jarrabawar da ya yi min." Kama hannun Fatima ta yi tana kuka ta ce, "Fatima, Hajiya Sauda da kike gani ita ce silar shiga na wannan halin. Alhakin ahalina yana kanta. Ban so na faɗa miki ba, akwai sirrin da ko antin da ta ɗauki ɗawainiyata a yanzu bata san da shi ba, na bar shi ne a raina tare da burin ɗaukar fansa." Cike da tausayi Fatima ta ce, "Yanzu idan na samu kusanci da Rauda sai me kuma?" "Ke dai ki yi wannan, matakin nasara na farko ne wannan ɗin. Abin ba ni kaɗai zaki taimaka ba wallahi Fatima, rayuwar 'ya'yan mutane da yawa ta lalace duk a sanadin Sauda, daga ciki kuwa har da yaya Maryam. Na san baki san dalilin mutuwarta ba, amma ki taimaka ki yi min wannan. Na miki alƙawari Amira, zan yi ƙoƙari na domin ganin na miki wannan. Ban san dalilin ki ba, amma na ji a jikina ko ma menene to me kyawu ne, domin Mira da na sani ba ta sharri." Murmushi kawai ta yi tare da faɗin, "Kika sani ko yanayi ya sauya ni? Bari na tafi gida kada antina ta neme ni." "To shikenan, yanzu a wacce unguwar kike?" "Babu nisa, ina Tudun Wada." "Kai, amma baki da kirki, ashe ma kina kusa da ni amma shine kika manta ni? Yanzu dai ki bani namba ɗinki, duk yanda aka yi sai na kira ki." Karɓar wayar ta yi ta saka mata. Har bakin gate Fatima ta raka ta tare da yi mata godiya tana faɗin, "Tunda kin ki bari momi ta zo ta ga yanda Mira Slim ta zama." Dariya suka yi baki ɗayan su. Misalin ƙarfe 9 na dare Hajiya Sauda ta umarci Binta akan ta zo da yaran nan. Cike da ladabi ta amsa. A ɗaki ta same su sun yi shiru, ga alama da akwai abin da suke tunani. Murmushi Binta ta yi cikin zolaya ta ce, "Maryam, da alama dai kamar sai da kuka yi wa Hajiya aiki tukunna sannan kuka zo ko? Na ga duk ta wani ruɗe a kanku. A ka'ida idan aka kawo yara tana bari su kwana 2 tukunna, amma ku yau ɗin nan za ku fara aiki. Anyway, ku tashi ku shirya, mijin da babu sadaki yana neman ku," ta faɗa tana kunshe dariya. Cike da rawar murya Nusaiba ta ce, "Dan Allah kar ki kai mu gare ta, wallahi mu ba 'yan iska ba ne." Jan hannunta Maryam ta yi cike da ƙunar zuciya ta ce, "Nusaiba, ki daina wahalar da kanki a inda babu tsoron Allah, gidan da zukatansu ya cika da ruɗin duniya, ko mun yi magiya ba ji za su yi ba. Kin dai ji me aka ce, ko ba mu yarda ba gun wasu marasa imanin za ta kai mu, saboda haka tashi mu tafi." Tun ta fara magana Binta take kallon ta, ƙwarin gwiwar yarinyar na burge ta. Har za su fita ta ce, "Ba ku saka kayan da na kawo muku ba." Cike da tsoro Maryam ta ce, "Wannan ne kuma ba za mu saka ba." Daga haka suka fita daga ɗakin, Binta na bin bayan su. Sauri suka ƙara har suka bayyana a falon, juyawa suka yi don ganin babu kowa. Nuni Binta ta yi musu da hanyar ɗakin Hajiya, babu musu ko suka bi. Wani korido ne da ba za ka taɓa cewa akwai ɗaki a wurin ba. Sai dai abin da ya fi ba su mamaki shine lokacin da suka shiga falon kusan ma ɓangaren ya fi kowanne girma, domin har da matattakala a ciki, ga kayan more rayuwa babu wanda babu.
Haka Binta ta yi musu jagora har ɗakin Hajiya. Ko da suka shiga ta ci uwar ado, tana ganin su ta saki murmushi. Ko bata tambaya ba ta san sun kirda su canja kaya ne. Tashi ta yi bata ce komai ba, ta bi hanyar bedroom. Binta ta bi bayanta. Su dai suna tsaye a gurin, ko motsi ba su yi ba. Jewa Binta ta yi domin jin su babu alamun sun biyo ta. Alama ta yi musu da hannu akan su biyo ta. Haka suka bi su har cikin bedroom ɗin. Zama Hajiya Sauda ta yi tare da cewa, "Daughter, ina fatan kin koya musu komai ko?" Da eh kawai Binta ta amsa. "To kina ganin sun ɗauki darasin da kika koya musu ko kuwa sai kin sake gwadawa a yanzu sun gani? Ba fa na son mistake." Cikin rabi ta ce, "To mommy, yanda kike so." Murmushin jin daɗi ta yi tana miƙa wa Binta hannu alamun ta je gare ta. Bayan wucewar kamar minti 30, Hajiya ta miƙe zaune, ta mai da kallonta ga su Maryam da har lokacin idanunsa a rufe yake, ta ce, "Ina fatan kun ɗauki darasin da nake son ku koya ko? Idan kun yi abin da ya kamata, ku yi barci mai daɗi. Idan kuma kuka yi munaƙisa, muna tare har gari ya waye, zan ci gaba da azabtar da ku ne. Yanzu ku je tukunna, in an jima zan neme ku. Ke kuma Binta, ki shirya za mu je shopping, za ki ɗauki dukkan abin da kike buƙata." A ɓangaren Mira kuwa, tana komawa gida anti ta saka ta a gaba da tambayoyi, sai dai ta kasa faɗa wa anti gaskiyar shirinta akan Sauda. Ko da ta dame ta da tambayar ina ta tafi, sai kawai ta ce da ita gidan su Sauda ta koma ta gani ko ta dawo. Yanayin da ta yi maganar nan ya bayyana wa anti cewar ƙarya take yi, sai dai bata yi mata musu ba, kawai ta ƙyale ta. Bayan fitar Mira, Fatima ta fara tunanin shin ta ina za ta cika alƙawarin da ta ɗaukar wa Mira. Ta sani ba lallai ba ne Rufaida ta kula ta domin shayyan jin kai ne da ita, amma dole za ta kusance ta saboda ba ta so ta kasa cika alƙawarin Mira, kuma tana da tabbacin cewa ko ma menene to alkhairi ne Mira za ta aikata. Bayan kwanaki 2, Fatima ta shirya ta tafi gidan su Rufaida, sai ta tabbatar ta yi shiga na alfarma ta yanda komai wulakancin Rufaida ba za ta wulaƙanta ta ba. Magiya ta yi wa mominta akan ta bata aron mota, da ƙyar ta yarda ta bata ki. Cike da jin daɗi kuwa ta nufi gidan Yusuf Tsoho. Hon ta yi, mai gadi ya buɗe mata gate ɗin. Cike da isa ta kunna kai cikin gidan da wani irin gudu, bata tsaya a ko ina ba sai wurin da aka tanada domin ajiye motoci. Tare da zaune a mota sannan ta fito, tafiya take irin na classy ladies. Kai da ka ganta ka san sun tara duniya, tun daga yanayin mota da take driving dole ka girmama ta. Kamar ta shiga ta gaida kawar mominta, sai kuma ta yi tunanin hakan na iya bata mata shiri. Deciding ta yi kawai ta tafi ɓangaren su Rufaida. Cikin sa'a kuwa tana hawa corridor da zai sada ta da ainihin sashen suka ci karo da Rufaida. Rasa me za ta ce mata ta yi, saboda haka ta yi kamar bata ganta ba. Tana shirin gifta ta ta shiga, ta tsinkayo mata tana faɗin, "Hey, ina zaki je?" Taɓe baki Fatima ta yi ita ma cikin nata salon ta ce, "I'm looking for Hajiya Aisha." Cike da mamakin Rufaida ta kalle ta ta ce, "Babu wata Hajiya Aisha a wannan family ɗin. Ki koma gida ki ƙara tambayar address ɗin." "Okay, ki yi min alfarma mana," Fatima ta faɗa tana kallon ta. Ba tare da Rufaida ta kalle ta ba ta ce, "Ina jinki." "Da Allah ki bari na ɗan huta tukunna kafin na fita, saboda wallahi na gaji," Fatima ta faɗa tana kallon ta. Shiru Rufaida ta yi kamar mai nazari, ganin haka yasa Fatima juyawa tare da faɗin, "Okay, thanks," ta faɗa kamar da gaske tafiyar za ta yi. "Zo mu shiga." Murmushin samun nasara ta yi tare da faɗin, "To." Rufaida ta shige gaba, Fatima na binta a baya. Har cikin falonsu ta yi mata iso, haka Fatima ta koma tamkar wata sakarya domin ganin tsari da kyawu irin na gidan su Rufaida. Abin da ya fi ɗaure mata kai shine ganin komai yana da bambanci da na su Mu'aisin, tamkar ba a ƙarƙashin mutum ɗaya suke ba. Da ta tuna da irin dukiyar da ake cewa Hajiya Sauda tana da shi, sai ta ga ai wannan ba komai ba ne. Tana zaune sai ga mai aikinsa ta kawo mata drinks tare da gaishe ta. Ko kallonta ba ta yi ba, za ta wuce Rufaida ta ce, "Wa zai zuba mata lemon?" "No, ki bar ta kawai, baki ji me na ji ba? Ai ba zan iya shan abin da ta taba ba," ta faɗa cike da sigar wulakanci. Murmushi ta ga Rufaidan ta yi kamar yadda take zato, ita ma murmushin ta yi domin saboda ita ne yasa ta yi hakan, duk da har ga Allah ta ji babu daɗi na wulaƙanta yarinyar da ta yi a matsayinta na 'yar Adam. Suna zaune shiru, kowa sai danna wayarsa yake yi, kamar ba ta son magana ta ce, "Sorry sis, na ɓata miki lokaci, zaki fita ko? Bari ni ma na wuce." Murmushi Rufaida ta yi ta ce, "Babu komai fa, dama shopping zan tafi." "Ayya, to ko mu tafi, kin ga dama ni ma shopping ɗin zan tafi, shine mom ɗina ta bani sako na kai wa ƙawarta Hajiya Aisha, gashi na zo kin ce ba nan ba ne. Saboda haka kawai mu tafi." Tashi suka yi suka tafi, kowa ya nufi motarsa, sai da Rufaida ta yi mamakin ganin irin motar da Fatima ta shiga. Lallai ba karamar yarinya bace. Kalar motar take ta roƙo Hajiya Sauda ta siya mata kenan. Tana ganin kamar ita 'yar gata ce, sai gashi wata har ta riga ta yi. Da wannan tunanin suka fice daga gidan. Ba su zarce ko ina ba sai Jifatu Supermarket. Siyayya suka yi sosai, bayan sun fito ne za su shiga mota. A daidai bakin motar Rufaida sai ga wata mabaraciya, yanayin tufafin jikinta kawai zai tabbatar maka da cewa tana cikin wani hali. Sam hankalin Rufaida bai kai gare ta ba, sai ji ta yi an janyo ɗan mayafinta. Cike da mamaki ta juyo, Ita a zatanta ko Fatima ce, sai ta ga saɓanin haka. A zabure ta ture matar cike da kyamaci ta ce, "Baki da hankali ne zaki taɓa ni da ƙazamin hannunki?" Zuke jaka ta yi ta jefa mata wasu kuɗi, ta buɗe motar za ta shiga. Ita wannan mabaraciyar ba ƙasƙantacciyar da za a jefa wa kuɗi ta ɗauka kamar an watsa wa kaji hatsi ba ce. Magana ta shiga kunnen Rufaida da kyau. Kallon mamaki ta juyo tana yi mata, sai lokacin ne ta kula ashe yarinya ce mabaraciyar. Murmushi ta yi cike da wulakantarwa ta ce, "Baki da bambanci da ƙasƙantacciya, domin kowa ya ganki ya ga mafi wulakantacciyar mace. Shi mabaraci har wani matsayi ne da shi? Ina ce bara kika zo kuma na baki, idan baki so zaki iya zubarwa." Dukawa ta yi ta tsince kuɗin daga ƙasa, sai da ta kalle ta sama da ƙasa tukunna ta watsa mata. Mamaki ne ya kama Rufaida, ta kasa cewa komai, sai ma duniyar tunani da ta shiga. Shin me wannan mabaraciyar take nufi da shi ne da har za ta yi mata haka? Wai me kike jira baki shiga motar ba? Ta tsinkayo maganar Fatima, nuna mata wacce ke gaban Rufaida ta yi, kallonta ta yi, cikin sa'a kuwa suka haɗa ido. Bata san lokacin da ta ce Mira, sai kuma ta yi shiru sakamakon girgiza mata kai da ta yi. "Kin san ta ne?" Rufaida ta tambaya. Ya matsa fuska Fatima ta yi ta ce, "Ta ya kike tunanin zan san irin wannan?" Ta faɗa tana nuna Mira kamar ta ga kashi. "Kawai dai ina mamaki yanda kamar ki kika ɗauki wannan lokacin kina tare da ita, kina shakar warin jikinta." "Ke dakata mara tarbiyya," Mira ta faɗa kai tsaye. "Ni ce ya kamata na yi gaggawar barin wurin nan tun kafin fushin Allah ya sauka ga barayin gwamnati kamar ku har ya shafe ni. Kuna zaune ana ci da ku da dukiyar talakawa ko? To ni da kuke gani na fi jin daɗin rayuwata a haka mabaraciya akan na ginu da dukiyar haram." Hannu Rufaida ta ɗaga da nufin tamare ta, da sauri Fatima ta riƙe ta ce, "Karki fushi kin ji?" Ƙwace hannunta ta yi, sai dai ta yi rashin sa'a domin kuwa Mira har ta yi nisa. A fusace ta shiga mota, ganin yadda temper ɗinta ya yi high ne ya saka Fatima yi wa motar ta key ta zagayo ta shiga na Rufaida. Ita ce ta yi driving ɗinsu. Suna cikin mota ne saƙo ya shigo a wayarta. Dubawa ta yi, kamar yadda ta yi zato kuwa Mira ce. Karantawa ta yi. Ta yi mamaki sosai jin abin da Miran ta ce ta yi a matsayin shine next plan ɗinsu. Ba ta so Rufaida ta zargi wani abu, shi yasa ba ta rubuta reply ba. Suna kaiwa gida a fusace Rufaida ta balle murfin motar ta fita. Jakarta ma a nan ta bari, sai Fatima ce ta ɗaukar mata. Zagayen falo ta same ta tana yi, ta ce, "Me na damuwa don wata mabaraciya ta yi kuskure a gare ki? Domin na tabbatar kuskure ne, bata san ke ɗin ko wace ce ba. Ban damu da kuskurenta ko kuma tana sane ta yi shi ba. Ni dai a wurina tozarci ne, to me kike so a yi?" Murmushin Rufaida ta yi ta ce, "Ta wulaƙanta. Na nuna mata talaka ba kowa ba ne, ba ki da damuwa akan wannan," Fatima ta faɗa tare da tabbaci. Kallon mamaki Rufaida ta yi mata a gajiyace ta ce, "Kin santa ne?" "Ban santa ba, amma wulakantacciya kamar ta ai ba za ta yi wuyar gani ba. Ke dai ki bar komai a hannuna. Na miki alkawari zan kawo ta har inda kike. Yanzu bari na tafi, kin ga yamma ta yi. Gashi daddy na yana a gari. Bari na karɓi contact ɗinki." Miƙa mata waya Rufaida ta yi alamar sai dai ita ta sanya nata. Murmushi kawai Fatima ta yi na jinjina isa da takama irin na ƙaramar yarinya kamar ta. Kai, wannan da a gidan sarki ta zo ai ba a san kuma me za ta yi ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina,